Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma ‘yar Lele ta wallafa. Ko da ta gama buɗe takardar sai ta ga Pinky a rubuce, kanta ne yayi mugun ɗaurewa. Sauran akwatunan ta shiga dubawa, wani kyakkyawan zobe ne mai ɗigon diamond, ya tsari iya tsaruwa, ya yi kyau sosai. "I hope za ki so kyauta ta farko daga gare ni." Abin da ta gani kenan a jikin wata 'yar takarda da aka ajiye a gefen zoben. Ajiye zoben ta yi ta wuce sama da gudu ba tare ta ɗauki komai a cikin kayan ba. Wasa-wasa haka ta dinga ganin saƙonni da kyaututtuka na ban mamaki kullum da salon da za a fito mata da shi. Har abin ya daina bata tsoro sai mamaki na irin dukiyar da ake narka mata. Gashi ya ƙi bayyana kansa bare ta san ko shi wane ne. Gaba ɗaya kuma duk kayan da aka kawo babu abin da ta taɓa, suna ajiye a guri ɗaya. Har abin ya daina bata tsoro sai mamaki na irin dukiyar da ake ta narka mata. Gashi ya ƙi bayyana kansa bare ta san ko shi wane ne. Gaba ɗaya kuma duk kayan da aka kawo babu abin da ta taɓa, suna ajiye a guri ɗaya. Zaune take cikin shigar da ta saba yi, kanta babu ɗan kwali, tana kallo a wayarta. Lokaci ɗaya ta ji yanayinta na canjawa. Wata kyakkyawar atishawa mai ƙarfi ta yi, maimakon ambaton sunan Allah da neman gafara sai ta kyakyace da dariya. Dandanan idanuwanta suka shiga limshewa kamar mai jin bacci. Baya ta shiga yi har ta kwanta lif akan kujera, tana jin gaba ɗaya jikinta ya mutu, gashi ta kasa ambaton sunan Allah ko kaɗan. Dan gaba ɗaya jikinta take jin yayi mata nauyi, ta kasa ɗaga ko ina, har bakinta ta kasa ɗaga shi ta yi magana. Kamar wadda aka daka ko ruwa ya ci haka ta yi lub, tana sauraron sabbin al'amuran da suke shigar mata ƙwaƙwalwa da ma tunani baki ɗaya. Tana ji wayarta tana ringing a kusa da ita amma ta kasa ɗaukar wayar, sai binta take yi da kallo har ta tsinke. Sai da aka jera kira biyar tana kallo ta kasa ɗauka. Ta jima a gurin yanayin bai sake ta ba, sai da ta yi bacci mai nauyin gaske kafin abin ya sake ta. Sai dai gaba ɗaya jinta take yi tamkar wata sabuwar halitta. Kirikiri tana ganin lokacin sallah yana wucewa amma ko niyyar tashi ta je ta yi sallah ba ta yi ba. Wasa-wasa lokacin sallah ya ringa wucewa amma tana gurin bata tashi ba. Sai dare ta tashi ta tafi bedroom ɗinta, yau ko shirin bacci bata yi ba, da kayan jikinta ta kwanta. Kin ɗaukar ta baccin yayi sai juye-juye take yi amma da ƙyar ya ɗauke ta. Ƙarfe 12 na cika kamar an muntsine ta ta tashi. Ji ta yi a duniya babu abin da take sanye kamar rawa, rawar ma a club. Da gudu ta tashi ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta fito tana tafiya tana tsane jikinta. Da sauri-sauri ta fara shiryawa don jin zuciyarta take yi tana azazzalarta. Jikinta kamar ana hura mata wuta. Cikin minti 10 ta shirya cikin wani mini skirt sai wata riga mai ƙaramin hannu da ta sako mata har kan cibiya. Bata ɗauki gyala ba, sai gyara kanta da ta yi, ko wayarta ma bata ɗauka ba, ta figi kin motar ta yi waje. Sabuwar motar ta ta ɗauka, tun daga parking space take matsa horn har bakin gate. Gateman kuwa tun a horn ɗin farko ya buɗe mata gate ɗin don ya san masifarta. Yanzun nan za ta fara yi masa faɗa da masifa. Shi kam tsoronta yake yi sosai. Tana hawa titi motoci suka shiga matsa mata hanya saboda yadda take tsula gudu. Gashi duk wanda ya kalli motar ya san dole wani kusan gwamnati ne ko wani hamshakin mutum a ciki. Kai tsaye Five Seater Club ta nufa, inda ta san na manya ne. Shigar sama sai ka zube maƙudan kuɗaɗe an baka tiket kafin ka shiga. Tana zuwa ta ba da kuɗi aka bata tiket ta shige. Tun daga ƙofa kiɗan yake ɗibar ta har ta shiga ciki. Tana shiga kuwa ido da yawa suka fara yawo a kanta, don dole ma ɗiyar wani hamshaki ce tunda aka ganta a gurin. Dan babu yaran talakawa, fitsararru kuma ɓarayin yaran masu kuɗi ne da suka gagari maganar uban kowa, masu ɗibar kuɗaɗen iyayensu su je su yi facaka da su. Tana shiga aka shiga kallonta, ita ma kallon kowa take yi ɗaya bayan ɗaya tana ɗan nazartar su. Kafin ta ƙarasa shiga, wani matashin yaro mai ji da kyau da kuɗi, amma kallo ɗaya za ka yi masa ka san Kiristan ne, sakamakon cross da wasu kacoci da suke jikinsa, shine ya tsaya a gaban ta ya ce, "Hi, I'm Joseph Michael, and you?" Ya furta yana miƙa mata hannu. Hannunsa ta kalla, ta kalli fuskarsa, ta yi guntun murmushi kafin ta ce, "Hello." Tana faɗin haka ta shige ciki inda aka tanadar domin yin rawa ta nufa. A hankali ta fara rausaya jikinta. Ganin yadda take rawa ne cikin sigar jan hankali yasa DJ ɗin ya sanya wata waƙa mai daɗin gaske wadda duk yanda ka so ga ƙin mayar da kai ka ji ta sai ka rausaya. Ai kuwa zagewa ta yi sosai tana ta rawa. Tuni maza da matan da suke gurin suka rufa mata baya, suka rinka tiƙar rawa. Inda za ta samu ruwa ta shiga duddubawa, kamar daga sama aka miƙo mata wani cup. Karɓa ta yi idan ta ga abin cikin cup ɗin yayi mata kama da ruwa. Hakan yasa ba tare da wani tunani ba ta kafa kanta. Wari da ɗacin da ta ji ne yasa ta ɗan dakata, sai dai kamar an kwaɓa abin a cikin bakinta haka ta juye shi tas. Bai kuma ɓata mata lokaci ba gurin shigewa cikin cikinta. Zare cup ɗin ta yi tana matse fuska saboda ɗacin abin har ya wuce misali. Cikin Wani lokaci ta fara ganin bibbiyu, hakan yasa ta fara laluban gurin ficewa daga club ɗin. Tana fita ta faɗa motarta, ikon Allah ne kawai ya kai ta gida lafiya. Dan idanunta har rufewa suke yi, ko da ta ƙarasa gida da ƙyar ta iya fitowa daga mota ta shiga ciki. A ƙasan falo ta kwanta, da sauri ta miƙe tana yunƙurin amai. Amai ta fara bulbulawa wanda babu komai a cikinsa sai wani irin tsami da warin giya da yake tashi. Tana gamawa ta faɗa a nan sai barci. Cikin abin da ba zai wuce sati ba, gaba ɗaya rayuwarta ta hargitse, komai nata ya lalace, ba ta sallah, ba ta salati, makarantar ma ta daina shiga, komai ya taɓarɓare mata. Ga zuwa club, dan babu ranar da za ta shuɗe ba ta je ba, dan yanzu ma ta zama top popular. Idan ta je ba ta ba da kuɗin shiga take wucewa, kuma komai take son sha daga kayan shaye-shaye za a kawo mata a banza. Yanzu babu abin da ba ta sha na kayan shaye-shaye. Ita da ko abokai mata ba ta da su, amma yanzu ta yi abokai har da maza. Da da ko hannunta ba ta bari namiji wanda ba muharraminta ba ya taɓa, yanzu hannun maza har kan waist ɗinta. Ɗabi'unta gaba ɗaya sun canja. Ita da ba ta raina mutane ko girman kai duk ta koya a yanzu. Ita kanta abubuwan na damunta amma babu yanda ta iya. Tana son bari amma abin ya faskara. Gashi abinta ya yi wa garin ƙaura, sai dai ya kira ta da kuma ya gama jin lafiyarta zai kashe wayar. Ya daina jin ta a jiki yanda zai fahimci damuwarta, duk da tabbas ya ji alamar tana da damuwa, amma ya rasa abin da yake ɗaukar hankalinsa ko ya rufe masa baki ta yanda yake kasa tambayar ta. Zaune take a tsakiyar falonta da kwalabe a gabanta, hawaye ne ke fita a idanuwanta, zafi take ji a cikin zuciyarta, amma ta rasa wace addu'a ce ma za ta karanta ta yaye kunci da damuwa. A hankali ta fara jin kukan wayarta, da sauri ta tashi ta nufi bedroom ɗinta. Don ƙarar wayar kawai da ta ji an sanar mata wanda ke kira. Ko da ta ɗauki wayar, faɗawa ta yi kan gado, ta kara wayar a kunnenta, ba ta yi magana ba, haka ma wanda ya kira ɗin bai yi magana ba. Numfashinsa mai sanyi da saukar da nutsuwa ya shiga fesa mata, cikin sanyi da son kwantar mata da hankali yake mata sassanyar waƙar Larabci mai daɗi cikin golden voice ɗinsa mai sanyin gaske. Dan ba dan kar ta yi ƙarya ba da za ta ce muryarsa ta fi ta Abi ɗinta daɗi, domin a duk lokacin da take neman nutsuwa da ta tuna daddaɗar muryarsa da yanda ya iya kalamai mai daɗi sai ta ji duk damuwarta ta gushe. Ga wani bacci mai daɗi na zuwar mata. Ita har mamaki take yi, anya ba aljani ba ne, gashi harshenta yana mata nauyi a wurin tambayar sa wane ne shi. Shi ma kuma bai taɓa faɗa mata ko shi wane ne ba, wata magana bai taɓa haɗa su ba, sai dai idan tana cikin damuwa. To shi ne mai zama da ita, mai yaye mata damuwar ta shiga. Allah bai taɓa haɗa fuskokinsu ba, amma yanzu tana ji ya fi kusanci da ita, har tana ganin kamar shi ne wanda ya fi sanin halin da take ciki a yanzu. Cikin wani lokaci ta fara jin damuwarta tana wucewa, wani sanyi na ratsa gaba ɗaya zuciyarta, wata nutsuwa na saukar mata, wata kamala da ilhama take ji a tattare da ita. Sai da ya tabbatar da ta yi barci, numfashinta na sauka cikin nutsuwa ɗaya-ɗaya kafin ya kashe wayar. Numfashi ya ja cike da tarin damuwar halin da take ciki. Tabbas ya san ba haka halayenta suke ba, sannan ya san kaddara ce aka kaddare ta da ita. Ya san dama dole in Allah ya ma baiwa ta wani ɓangaren, to fa tabbas dole ya jarabce ka ta wani ɓangaren. Kamar dai mahaifinta yana da sanayya a kansa sosai, shi masani ne, sannan mai tafsirin Alƙur'ani ne, sannan limami ne a ƙasa mai tsarki, ƙasar ta fi kowace ƙasa a duniya, ƙasar da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin ta tsawon shekaru. Yanzu ya ƙara tabbatar da cewa babu wanda ya fi ƙarfin jarabta ta faɗa masa, sai dai ka yi roƙon Allah ya sa komai ya zamo maka cikin sauƙi. Muskutawa ya yi kan katafaren gadonsa mai kyau, gaba ɗaya ɗakin zagaye yake da hotunan ta kala-kala, wani tana tsakiyar filin rawa, wani tana tsaye, wani tana zaune. Wanda ya fi ɗaukar hankalinsa shine wanda take tsaye ta ɗan juya baya, tana gyara gashin kanta da ya zubo mata akan fuskarta, kuma babu ɗaya da ta san ana mata, duk ba tare da saninta aka ɗauka ba. Kan ƙirjinsa ya ɗaura hoton ya matse a ƙirjinsa yana fesar da numfashi mai sanyi cike da nutsuwa. Ita ko ba ita ta farka ba sai ta fara jiyo kiran salar salatu. Tun kiran farko ta farka, sai dai ta kasa tashi, tana gurin har aka tada bata miƙe ba, tana dai kwancen tana son miƙewa, amma wani nauyi take ji ya danne ta, wanda yasa ta kasa tashi, tana dai kwance har aka fito. Sai da gari yayi haske sosai kafin ta iya tashi, ta nufi ban ɗaki ta yi wanka da brush ta fito falo. Tsayawa ta yi tana kallon yadda falon gaba ɗaya ya hargitse, cikin ɗan sauri ta shiga tattare kayan da ta barbaza a falon. Gaba ɗaya kwalaban gurin ta tattara su ta sanya a shara. Ta gyara falon sosai, cikin ƙanƙanin lokaci ya dawo kamar ba wanda yake a hargitsa ba. Zama ta yi a falo tana tunanin me za ta samu ta sanya wa cikinta. Ƙaramar wayar ta ce ta fara ringin, da sauri ta ɗauka don ringtone ɗin nasa ma daban yake. Kwanciya ta yi akan kujera, cike da nutsuwa da kuma shagwaba ta ce, "Cibaɗo," ta faɗa idanunta cike da hawaye. "Ka manta da ni gaba ɗaya, baka damu da halin da nake ciki ba, baka damu da ina da damuwa ko ba ni Ni da ita ba, baka damu da ka zo ka ganni ba, ko kira na baka yi. An zo an kawo ni nan an bar ni ni kaɗai, ina maraicin Amina. Na tabbatar da tana raye ba za ta bar na yi nisa da ita ba, ba za ta bar ni a gantala ba, za ta yi iya iyawarta na ganin ta ji damuwata. Ta faɗa fuskar ta sharkaf. In kin gama ki buɗe min ƙofa, ta ji ya faɗa cikin sanyi sosai yana kashe wayar. Duka tunaninta wasa yake yi, hakan yasa bata tashi daga inda take ba, ta ci gaba da kukanta. Ƙara kiran wayar yayi, kamar ba za ta ɗauka ba ta ɗauka. Cikin kaushin murya ya ce, "Idan kika ƙara minti ɗaya baki buɗe ƙofar nan ba, za ki raina kanki." Ya ƙarasa faɗa cikin ɗan fushi. Da sauri ta nufi ƙofar ta buɗe, ta gan shi a tsaye cikin shigarsa ta kamala mai ƙara masa haiba da kamala a koda yaushe. "Abi," ta faɗa tana faɗawa jikinsa. Kasa riƙe kukanta ta yi, ta saki kuka mai ƙarfi mai nuna alamar zallar kewa da shaƙuwa da kuma muguwar damuwa mai cinkushe rai. Hannayensa ya ɗaura a bayanta ya yi hugging nata sosai, yana jin kukanta har cikin ransa. Jinsa yake yana masa wani irin kuɗa a cikin kunnuwansa. Tana ɗaya daga cikin matan da yake mugun girmamawa, ya kuma tsani ganin ko ɗigon damuwarsu balle ɗigon hawayensu. Cikin damuwar da ya tsinci kansa a dalilin ganinta cikin damuwa, ya ƙarasa da su kan kujera, zama ya yi tare da ɗora ta akan kujerar. Ya riƙe kafaɗinta yana kallon yadda hawaye masu daraja, abubuwa mafi tsada a gurinsa, yana kallon yadda suke zuba. Tare hannayensa ya yi, hawayen na zuba a cikin hannuwansa, cike da matsananciyar damuwa ya ce, "Sweetie honey pie, menene kike kuka?" Ya faɗa yana cire mata hannunta akan idanuwanta da take kuka kamar yarinya. Ƙara shigewa jikinsa ta yi ta yi lub, jikinta na ɗan rawa, hannunsa ya ɗan sanya a wuyanta cikin damuwa ya ce, "Kukan nan ya fara sa miki zazzaɓi, idan baki yi farin ciki da zuwa na ba sai na koma," ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri ta riƙe shi tare da goge hawayenta ta ce, "Na daina ci baɗo," ta faɗa tana kallonsa. Murmushin gefen baki da ya loma dimples ɗinsa ya yi, wanda ya matuƙar ƙara masa kyau, shagala ta yi da kallonsa, shi ma idanu ya tsira mata yana hango wasu sauye-sauye da yawa a jikinta da ɗabi'unta ma gaba ɗaya. "Honey pie," ya ambata muryarsa a kamile cike da haiba da kamala da tsananin dattaku, ya faɗa yana zama kusa da ita. Cikin sanyi ta kafe shi da fararen idanuwanta. Jiyo da ita yayi yanda za ta fuskance shi, ya riƙe hannayenta alamar maganar da za su yi mai matuƙar muhimmanci ce. Jan numfashi yayi cikin rashin makamar kama maganar da zai mata. Gaba ɗaya zuciyarta ita ma ta tsinke, sai wani ɗarɗar take ji, wani tsoro na musamman take ji da fargaba, duk da bata san maganar da zai mata ba. A ɓangaren waɗancan 'yan siyasar kuwa ci gaba suke da tattaunawansu suna faɗin, yanzu gaba ɗaya a rayuwarta ta tarwatse, sai kuma mu san yadda za mu yi mu buga mujallar da za ta yaɗu gaba ɗaya a ƙasa, ta yadda za mu fallasa asirin abin da 'yarsa take aikatawa, da haka za mu lalata takararsa, don duk wanda ya ji abin da take aikatawa ba zai yarda ya zaɓe shi ba, hakan kuma zai yi sanadiyar cire shi a majalisa. Kaga mun lalata dukkan wani ƙarfinsa a gwamnatance, sannan kuma mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan. Alhaji Sammani ya faɗa yana dariyar mugunta. Kai Alhaji Sammani, kai mugu ne, duk wanda ya faɗo hannunka sunansa sorry. In kana wani abin har mamaki kake bani. Ni ban ma san inda ka koyo tuggu iri-iri haka ba. Alhaji Auta Baita ya faɗa yana kallon sa cike da mamakin irin tuggun da ya iya haɗawa haka. Rausayar da kansa yayi kafin ya ce, Alhaji Auta Baita, ka manta da gwagwarmayar siyasa ne? Ai duk wanda yake cikin siyasa dole ya iya tuggu da makirci, asirce asirce har ma da tsafi. Ko da baka iya ba, idan ka haɗu da wanda suka iya dole ne kai ma ka iya. Ina tare da ku, idan ban iya tuggu ba, ai sai na bar jam'iyya, ya faɗa yana dariya. Gaba ɗayan su jinjina kai suka yi domin sun san wani sharrin sai siyasa. Ko baka iya hasada, mugunta da tuggu da makirci da asirce asirce da tsafi ba, to fa sai an koya maka. Hakan na nuna da cewa lallai kai rainon jam'iyyar fata-fata fati ne. Ya faɗa yana masa jinjina. Murmushi ya yi cike da jin daɗin karɓar shawararsa domin shi yake son yin takara a shekarar. Shi yasa ya dage sosai domin ya ga gaba ɗaya abokanan takararsa sun faɗi, saura shi kaɗai ya rage. Bro, kar ka yi mata haka. A ganina abin da ta yi maka bai kamata a ce ka yi ramuwa da haka ba. Ina ma laifin karama marin da ta yi maka. Amma wannan acid ɗin sam bai kyauta a ce ka zuba mata a fuska ba. Kar ka manta ita ɗin mace ce mai rauni, hakan zai yi affecting ɗin life ɗinta. Mansur ya faɗa cikin ‘yar damuwa. Tafe bakinsa ya yi cike da son aiwatar da mugun nufin da yake son aikatawa a kanta ya ce, Ai in ban lalata abin da take takama da shi ba har abada raina ba zai daina zafi ba. Na tsane ta, mai ƙaunar ta ma na tsane shi. A public ta yarfa ni, ta wulaƙanta ni, ta kaskantar da ni, ta wofintar da ni. Duk mutunci na da ake gani yanzu ya zube. Ai wallahi idan ban wulaƙanta ta ba, zan iya kamuwa da ciwon zuciya. Ya faɗa cikin tsantsar Ƙunar rai da ɓacin rai. Tunani za ka yi idan su Umaima da Junaina aka watsawa, ya za ka ji a ranka? Sai ka duba ka gani ita ma ai ƙanwar wani ce, ka duba lamarin nan da kyau mana. Ni ban goyi bayan ka yi hakan ba gaskiya, ya faɗa yana juyawa ya tafi. Bayan sa ya bi da harara tare da cewa duk wanda ya yi ai masa, ko su ne suka yi min haka sai na lalata musu rayuwa, ballantana wata 'yar tsallan baɗage kuma 'yar tasha ƙasƙantacciya mai rawa a club. Ya faɗa yana miƙa wa yaron da yake gabansa, wanda tsaf na shaida fuskar ɗaya daga cikin yaran da ke zuwa club ɗin Five Star ne. Bayani ya ƙara yi masa yanda zai yi komai ba tare da ya samu matsala ba. Bayan ya gama cake masa kuɗaɗe ya tafi abinsa. A ɓangaren su Arman kuwa tambayar ta yake, wa kike bari yana taɓa jikinki? Tambayar ta doki dodon kunnenta sosai. Cikin azama da tsorata ta ɗago daradaran fararen idanuwanta ta zuba masa su cike da tsantsar firgici da tashin hankali, wanda zaka iya fuskantar hakan a kallon farko da kai mata. Duk yadda ta so ga son ɓoye tashin hankalinta da kaɗuwar da ta yi, kasawa ta yi, domin ƙarara yake hango rashin gaskiya a idanuwanta. Yanayin yadda ya ɗaure fuskarsa babu wasa ne ya sa basira kwance mata. Dama ita ba iya ƙarya ta yi ba, san ba ta da basirar ƙarya, tun tana yarinta da ta yi ƙarya ake kama ta. Rasa yadda za ta yi da rayuwarta ta yi, gashi ta san tun da ya fara mata wannan tambayoyin ta san da wasu ma a ƙasa ba su kaɗai ba ne. Hakan ya sa gaba ɗaya ta tsore, kuma ta san ta kaɗe har ganyenta. Abi, ni babu wanda na bari ya taɓa min jiki. Marin da ya yarfa mata ne ya sa ta datse laɓanta ba tare ta shirya ba, san ba ta yi expecting mari daga gare shi ba. Abin da bai taɓa mata ba ko da wasa, balle har ya zamana da gaske. Lallai ta san yau akwai gurmi a cikin gidan nan, domin tunda aka fara da mari, to kafin a ƙare ƙila sai an haɗa da duka. Ni zaki wulaƙanta? Ni zaki kaskanta? Sunana kike so ki bata min? Irin tarbiyyar da na baki kenan? Irin sakayyar da zaki yi min kenan ko? Ina tafka wasu suna min warwara. To bari ki ji in faɗa miki, daga yau ki sani, ni Malik in dai ina da iko a kanki, to kin bar jami'ar Oxford kenan har abada. Ke ko da ziyara ma na haramta miki zuwanta, dan na san shigarki cikin ta ne yayi sanadiyar lalacewarki. Har kika bari kare da doki suke kai hannuwansu jikinki. Ke kuma kamar wata mara ilimi da lissafi, har kika bari wasu suna ribatar ki ko? A tunanina duk inda kika shiga ba za ki rar tarbiyyar ki ba, ba za ki bari wasu abubuwa su kutso cikin rayuwarki ba. Kin bani kunya wallahi. Ya faɗa cikin tafasar rai da hali irin na ɓacin rai, da wani maƙoƙon baƙin ciki da yake son fitowa daga maƙogaransa. Ta kasa magana, ta kasa kuka. Tana dai riƙe da kumatunta. Tunda ta kafe guri ɗaya da idanu ta ki ɗauke su, da gudu ta tashi ta shiga bedroom ɗinta ta sanya makulli, faɗawa kan gado ta yi ta saki kuka mai ƙarfi, ranta take jin yana mata zafi. Tunani ta fara yi, dan me ma zai mata wannan fahimtar bai zauna ya duba abin da ya jefa ta wannan halin ba? Me yasa bai yi tunanin hakan ba halinta ba ne? Wayar da ta ji tana ringin da sauri ta ɗauka, don ta san shi ne kawai zai iya fuskantar halin da take ciki. Tana son faɗa masa abin ta ya tsane ta, ya daina shiga al'amuranta. Tana ɗauka ta ƙara fashewa da wani kuka mai nuna zallar damuwar da take ciki. Ƙaƙƙafar ajiyar zuciya ya yi, kamar ta mayunwacin zakin da ya yi ni farauta bai samu komai ba, sai yanzu ya samu abinci. Irin ajiyar zuciyar da yara kan yi a lokacin da suka ci kuka har suka gode wa Allah. Irin ajiyar zuciyar da masoyi kan yi a lokacin da ya ɗauki tsawon lokaci bai ji muryar masoyiyarsa ba. Ajiyar zuciya ta zallar marari da muradi. Me yasa duniya yanzu ta juya min baya ne? Me yasa abina ba zai fuskanci duk abin da nake ba halina ba ne, ba ɗabi'una ba ne, ba da son raina ba ne? Me yasa ba zai gane cewa ƙaddarar da bata wuce lokacin ta ba ne ta faɗa min? A tunanina zai ɗauki ƙaddara akan komai da zai same ni. Me zai sa ya yi min gurguwar fahimta? Me zai sa ba zai fahimce ni ba? Me yasa ba zai sa ni a jikinsa ya lallashe ni a lokacin da nake tsananin buƙatar lallashinsa ba? Me zai sa ba zai zauna da ni ya ji damuwata ba? Kawai ya ɗauki karan tsana ya ɗora min abin da bai taɓa yi min ba a yau ya min. Abina ko kallon da bai kamata ba bai taɓa yi min ba, balle faɗa bai taɓa yi min ba. Amma yau Abi ya sanya hannu ya mare ni, ya mun faɗa, ya zazzage ni. Abi yana kira na da marar ilimi. Gaba ɗaya duniyar ina jin na ƙuntata, ba na son zama a cikinta. Dan in ba a zauna da ni an lallashe ni an kwantar min da hankali ba, an nema min maganin matsalata ba, a gani na duka ko zagi ba zai yi ba, kuma ba zai sa ni daina abin da nake yi ba. Ni kaɗai na san ƙaddarata kuma bata wuce hawa kan kowa ba. Amma me yasa shi bai fahimci hakan ba? Ta faɗa kamar za ta shiɗe tsabar kukan da take yi. Ga magana da take yi cikin kuka, wanda hakan ya yi sanadiyyar da numfashinta yake yin sama kamar zai tsaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.